قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي وامرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدب الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Jiya wato mun shiga bayanai waɗanda sun shafi family na Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abubuwa da Allah ya faralta a kansa da kuma abin da Allah ya halatta mishi da abin da Allah ya faralta a kan mu al'ummarsa. Na ɗaya dai abin da ya kamata mu tuna cikin waɗannan matsaloli da suka shafi rayuwar Annabi da iyalansa, kasancewarsa shi masumi ne, wato shi kiyaye ne, Allah Ubangiji ya bashi isma, kiyayewa. Duk abin da yana aikata, yana aikata ne da umarnin Allah da kuma taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi. Haram ko ya yi ƙoƙarinsa ba zai iya yin shi ba. Wato Allah Ubangiji ya riga tsare shi daga aikata wani abu wanda yake ba daidai ba, saɓanin mu. Saboda haka dangane da batun wato matan da suke bashi kansu, wato suna sadaukar da kawunansu gare shi, kaga an halasta masa shi ya karɓe su, kuma ba sai lalle wato an kira mutane ko an tara su ko an ba da sadaki abin nan ba. Amma wani a cikin al'umma in wata mace ta bashi kanta, ma'ana dai ta bashi son ta ne kurum, amma haƙƙinta baya sauka daga kanshi, kamar sadaki, kamar ɗaura aure, kamar kira shaidu da yardar shi wali. Dole wayannan abubuwan su kasance akwai. Banda Annabi sallallahu alaihi wasallama, karɓarsa shine yardarsa shine aurensa shine komai da komai nashi, saɓanin wato al'umma. Haka nan kuma Da ya gaya mana Ubangiji cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu idza nakahtumul mu'minat ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun auri mata muminai, wato muminai ana nufin ba Isra'ilawa ba, ba Ahlul kitabi ba, mata waɗanda suna daga cikinku, idan kun sako su gabanin saduwa da su, to ba ku da idda a kansu, ko gobe sun samu namiji za su aura. Amma sadakin da kuka ba su kuwa, rabin shi ya zama nasu dama da ɗaurin aure, sadaki rabin shi ya tabbata na mace, rabin kuma za ta samu bayan shiga, wato saduwarta da mijinta. To tun da wannan ba sadu da ita ba, ta cancanci rabin sadaki za a bata, rabi kuma ba za a bata ba. Amma akwai tamti'i, shine kyauta da shi miji zai yi wa matan shi idan ya sake ta, don ranta ta sassauta makanta, kuma dai ta takaita damuwanta da rabuwa da mijinta. Wasarrihuhunna sarahan jamila. Ya mun bayyana cewa a sake ta saki mai kyau. Saki mai kyau shine da ka saki mace saki irin na sunna. Misali dai mutum yana so ya saki matan shi wanda suna tare, to dole ya jira, wato in ta yi jini ta wanke, bai taba ta ba cikin wannan tsarkin da ta samu, sai ya sake ta a lokacin. Wannan shine shika na sunna. Amma ba wai lokacin da ita ta nemi shika, sake ni, sake ni, sai ya ce mata na sake ki. A'a, zai jira ya ga jinin ta ya zo ya sake ta cikin tuhur, in tsarkin da bai taba ta a ciki ba, sai ya sake ta. Shine saki na sunna. Kuma ya sake ta saki ɗaya, ba wai na sake ki sau uku ko sau 1000 ko kuma adadin nujum, kamar yadda wasu suna faɗa, na sake ki wato adadin ƙwayar ƙasa. To duk wannan ba daidai ba ne. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da hukunce-hukunce da dama, wato waɗanda sun keɓe shi ba mu ba ma shiga ciki. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, inna ahlalna laka azwajaka allati ataitahunna ujurahun, ataita ujurahun. Mun halatta maka matanka waɗanda ka biya sadakinsu, wa ma malakat yaminu, da kuma matar da wato ka mallake ta, wato baiwar da bayinka misali, mimma afa Allahu alaihi, da abin da Allah ya hore maka, wa banati ammika, da kuma ƴaƴan wato bafaninka maza da mata, wa banati ammatika, wa banati khalika, da kuma ƴaƴan kawuninka mata maza duka, wa allati hajarna maka, waɗanda sun ƙaura daga Makka sun zo tare da kai Madina, wato sun rabu da kafirci da ƙasar da akwai kafirai a ciki. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi, kuma Allah ya halatta maka mace wadda ta sadaukar da kanta, ta ba kanta gare ka. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce lokacin da wata mace, wato Haula bintu Hakim ɗin, ta zo ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kanta, sai ita yarinyar ta gaya babanta, sai na Anas ya yi rawaito wannan hadisi, ya take masa, kai wannan matar ba ta jin kunya, cikin jama'a ta zo ta ce wai ita ta ba kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yake mata, ai ta fi ki daraja wurin Allah, shi yasa Allah ya ba ta daman nan ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To malamai dai sun yi saɓani da yawa a cikin wannan, don matan da sun ba Annabi kansu suna da yawa, ba mace ɗaya ba ne. A wasu sun ce ya yarda, wasu kuma bai yarda ba. Amma dai lokacin da ya bar duniya, ko ɗaya daga irin waɗannan mata babu a gidan shi. Wato tabbataccen labari dai shine Annabi sallallahu alaihi wasallama an bashi, amma kuma shi bai samu daman ya karɓa ba. Shine aka ce Maimuna bintul Haris tana daga cikin waɗannan, da kuma Zainab, Ummul Masakin. Da wannan kuma duka dai wato babu tabbaci a ciki, duk mata ne na aure, ya aure su kuma an san su matan shi ne. Saboda haka ne waɗannan mata muminai da suke ba kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, har yanzu ba samu tabbataccen labarin wata daga cikinsu wanda wato ta shiga gidan Annabi ta zauna tare da shi har aka santa ba. Amma za a samu cikin littattafai na hadisi ire-iren waɗannan labarai waɗanda dai su malaman hadisi ba su gaskata su ba, ba su tabbatar da su ba.
إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Idan annabi ya yarda ga wannan matar da ta ba shi kanta, in ya yarda ya karɓe ta, Allah ya ba shi izini, khalisatan, wato ga baki ɗayanta, babu wani sadaki a kansa, babu wani batun a ɗaura aure a kansa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Min duni mu'minin, saɓanin mu'minai. Mu'minai kuwa in mace ta baka kanta, to ma'ana dai ta baka son ta ne, ta bayyana maka tana son ka, kai kuma sai ka aure ta aure na sunna wanda aka sani. Za ka ba da sadaki, za ka kira mutane a ɗaura aure, za ka kawo shaidu waɗanda za su tabbatar cewa akwai aure a tsakaninku, don a bambanta tsakanin wannan aure da auren mutu'a wanda an sani a farkon musulunci ana amfani da shi, daga baya an dakatar.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج.
Ubangiji ya ce hakika mun san, wato qad alimna, mun san ma faradna alaihim, abin da aka faralta a kansu, su ba za su iya su, wato ba za su iya su yi amfani da mace ba sai bayan aure da sadaki da shaidu da waliyi. Kowane musulmi in zai yi aure haka ya wajaba ya yi. To abin da dai aka faranta a kansu din daban da naka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ce kuma dalilin wannan domin cewa namiji zai auri mace a ce masa sai ka kawo sadaki, sai ka nemi izini wajen waliyinta, kuma waliyinta nemi yardarta, sannan kuma a nemi jama'a waɗanda za su halarci ɗaurin aure, kuma a samu wato wa shaidu waɗanda za su tabbatar lokacin da zai sadu da ita lalle matan shi ne, mun taron ɗaura masa aure. Duk wannan don me? Don babu kiyayewa na Allah, saboda watakila a yi wani abu wanda yake ba daidai ba. Amma annabi masumi ne, saboda haka ba aza masa waɗannan abubuwa ba, don shi ko ya so ya yi abin da Allah baya so ba zai iya yi ba, don yadda aka tsara ma annabawa haka Allah ya yi su. Wato saƙo ba za su iya, kamar dai batun wato rubutu ko kuma waƙa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama duk da sanin shi na larabci baya iya yin waƙa. Menene gashi nan ya fara maganar waƙa sai ya kawo shi zance, ba a waƙe ba, sai kawo shi zance. Wato inda dai ambaci kalmar wadda ta zo daidai da abin da su sabansa suna faɗa na waƙa lokacin da ana tona khandaq, da wasu na ce Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzil sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama in laqaina inna al-ula qad baghaw alaina idza aradu fitnatan abaina abaina abaina. To shine annabi ya maimaita abaina din so uku, amma bai bi su akan waƙan da suke yana ce abaina abaina abaina. To bismillah. خالصة لك من دون المؤمن قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم. Hakika wato abin da muka faranta a kansu game da matansu na aure da kuma kwarakwaransu ko kuma na bayansu, wato an bayyana shi kuma an sani. Likai la yakuna alayka haraj, wato Allah Ubangiji ya sauke maka ya Muhammadu waɗannan abubuwa saboda kar ka kuntata ma kanka ko kuma don kar ya aiza maka wani kunci. Wa kana Allah ghafurur rahima, Allah mai jin kai ne kuma mai rahma, mai gafara, mai jin kai ga bayinsa waɗanda ya so ya yarda da su.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
To wayannan mata da suka ba da kansu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya baka izini ka jinkirta wanda baka so cikinsu kamar yadda kake so, ka haɗa da kanka ko ka jawo ma kanka ko kuma ka karɓa ka yarda ma wanda kake so. Allah ya baka waɗannan izini duka, ka yarda ko kuma ka bari, babu wani tilas a kanka. Idan mace ta zo ta ce maka na sadaukar da kaina gare ka kuma na baka kaina, to shikenan, in ka so ka karɓe ta, in baka so ba kuma ka bar ta. Wannan fuska ɗaya na wannan aya. Fuska na biyu shine game da matan shi na gidan shi kansu wajen raba wato darare. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah bai faranta masa wa'annan darare ba, amma shi fa yana adalci kuma yana rabawa dararen, amma Allah bai faranta shi a kansa kamar yadda aka faranta a kanmu. Mu idan wato daren wannan muka ba wancan, wato daren wance muka ba wance, To mun yi laifi. Annabi ko ba haka ba ne. Duk lokacin da Allah ya wato ya saka ya kira wance a zuciyarsa, zai kira ta, ko ba darenta ba ya zama darenta. Wanda kuma tana da dare sai ta yi haƙuri. Wannan Allah ya bashi, amma shi baya aikatawa. Saboda haka yana adalci cikin komai da komai, har ma yana kama kansa, yana roƙon Allah ya gafarta masa abin da yake zuciya na karkata wajen wasu cikin matan shi daga wasu. Wato yana in aka bashi abu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya raba, ya raba komai daidai. Darare yana raba su daidai, a kayayyaki na tufafi yana raba shi daidai, abinci yana raba shi daidai, hira ma da yake da matan shi yana ba su lokaci na hira daidai, baya fifita wata akan wata. In an kawo abu ko turare ko menene, sai ya raba masu daidai, sai ya ce, "Ubangiji, wannan ne shine abin da na wato zan iya yin adalci a ciki, na yi adalci a ciki. To ya Ubangiji, ka yafe min abin da kuma kai ne ka mallaka, ni ba zan iya ba," wato son zuciya, wato karkata wajen ɗaya daga cikin matar, don wasu halayensu daban da wasu, kyawunsu ma ba ɗaya ba, ɗabi'unsu ba ɗaya ba, halayensu ba ɗaya ba, ƙwazonsu wajen aiki duk ba ɗaya ba, jurewarsu da haƙuri duk ba ɗaya ba. Saboda haka zuciya na ɗan adam yakan karkata wajen abin da ya dace masa, abin da ya fi mishi wato dacewa. To shine manzo Allah yana roƙon Allah son zuci, wato son sa na matan shi na cikin zuciya din ma yana roƙon Allah, "Allah ka gafarta min in na karkata wajen wata cikin su da so na na zuciya." To kun gani, wannan shine abin da mu kuma Allah ba za mu iya ba, sai dai Allah kuma ya gafarta, kamar da tunda annabi mu ya roƙi Allah, Allah ya gafarta masa. Wato wannan shine abin da zai iya. In ya raba sai ce, "Ya Ubangiji, wannan shine abin da ni zan iya, abin da ba zan iya ba yana hannunka ba hannuna ba, ka gafarta min shi." Wannan abin da yake fata mu ma sai mu faɗi irin wannan, "Ya Ubangiji, wannan wato raba darare, raba kayayyaki, raba menene menene, duk gashi muna yin sa daidai gwargwadon iyawar mu. To amma na zuciya kuma, ya Ubangiji, sai ka gafarta mana shi don ya fi ƙarfin mu." To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Allah dai ya kyautata mana. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Cikin wanda ka jinkirta din na matan da sun baka kansu, in daga baya kana son ta sai ka dawo da ita, babu ko lokacin farko baka yi magana ba, ba karɓe ta ba, to daga baya kana son karɓe ta, karɓe ta. In kuma matanka na aure wato baka kira ta ba, misali ka bar ta kwanaki saboda wasu dalilai, to lokacin da ka nemi ka dawo da ita sai ka dawo da ita. Wanda ka canza darenta sai ka bata dare, wanda kuma wanda aka baka ma ita kuma ta jira. Wannan za ka yi haka ne saboda kowanne a cikinsu ranta, hankalinta ya kwanta, zuciyarta ya yi daɗi.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن, wannan shine mafi wato sauƙin wajen faranta musu rai. Wala yahzanna, kuma za su baƙin ciki ba, wa yardaina bima ataitahunna kulluhun, kuma za su yarda da abin da ka yi musu duka gabaki ɗaya. Cikin waɗannan halaye da aikace-aikace duka za su yarda da abin da ka yi. Idan sun ganka kai sak, babu karkata, babu zalunci ga a kowane hali, kana yin adalci, to duk abin da ka yi za su yarda da shi. Sun san ka cewa kana da adalci, kana da kiyayewar Allah da gare ka. Abin da za ka yi sai da izinin Allah. Allah ya taimaka.
والله يعلم ما في قلوبكم.
To Allah fa ya san abin da yake cikin zukatanku, saboda haka ku yi ƙoƙari ku yi adalci, ku daidaita tsakanin iyalanku, ku ba kowace ɗaya a cikinsu haƙƙinta.
وكان الله عليما حليما.
Lalle Allah Ubangiji masani ne, ya san abin da yake zukatanku, kuma mai haƙuri ne, yana muku haƙuri, yana jinkirta muku, ya san da abin da kuke yi, kuna karkata da sauransu. To abin da yake wajibi na raba wato darare, shin menene wa saduwa da iyali shine wajibi ko daren ne? Daren ne wajibi, saduwa da iyali shi ba wajibi ba ne. In kana da niyyar yi, ka sadu da iyali, baka da niyyar yi, shikenan, babu komai a kanka.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك.
Na mata, la yahillu laka nisa'u min ba'du, bayan waɗannan da aka ambata cikin wancan aya da aka ambata, matanka, danginka waɗanda ka ba da sadakinsu da bayinka da Allah ya hore maka da dai abubuwan da aka ambata can ɗin nan, bayan su wata mace ba ta halatta gare ka. Wala yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin, haka nan ko ba za ka canza su da wasu mata, walau a'jabaka husn, ko da kyawunsu ya baka sha'awa, ba za ka canza matanka ɗin nan da wannan ba. Za mu zo akan bayanin dalilin wannan. Illa ma malakat yaminu, sai dai bayi waɗanda ka mallaka ko nawa ne, ba komai wannan. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah kuwa yana nan makiyayi ne mai gani, mai ganin komai da komai daga cikin abubuwan da kake yi. To wannan magana ya zo yaushe? Ya zo lokacin da Allah ya umarci annabinsa ya ba matan shi zaɓi. Suka zo suka zaɓe shi duk da hali da wahalhalu da sai yake ciki, sun zaɓe shi akan duniya da kuma jin daɗinta. Lokacin da suka ce a'a, su ba za su fita da gidajensu ba, lokacin ne Allah ya ce ya faɗa masa wannan magana. To wato malamai da yawa kamar su Sayyidina Abdullahi ibn Abbas da Mujahid da Dhahhak da Qatada da Ibn Zaid da Ibn Jarir da dai sauransu, sun ce wannan aya ta sauka ne saboda sakawa ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Ubangiji a nan ya bayyana cewa ya yarda da su saboda zaɓin da suka yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama duk da wahalar da suke sha. To tun da suka zaɓi annabi, to waɗannan ba za a canza su ba, ba za a kuma a yi wasu aure ba. Amma fa malamai sun tabbatar kamun annabi ya bar duniya, bayan komai ya tabbata, matan kuma sun tabbata, Allah ya halasta masa mata bayan wannan. Shi ne suna cewa hazihi al-aya nusikhat wa abaha lahu at-tazawwuj, ya halatta mishi yayi aure can ƙarshen rayuwar shi, sai dai bai samu daman shi yayi aure ba. Aisha radiyallahu anha tana cewa ma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta ahalla Allahu lahu nisa. Manzon Allah bai bar duniya ba sai bayan Allah Ubangiji ya shafe wannan hukunci na haramcin mata ɗin nan game da shi, har ya halasta masa mata in yana so ya yi aure, amma shi bai yi ba. Bayan an yi masa ma da ya tsaya akan abin da yake da shi.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Game da wannan aya da har wa yau, Ziyad al-Ansari yana cewa Sayyidina Ubay ibn Ka'ab: ara'aita law anna azwaj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam tuwfina wa tuwfina, amma kana lahu an yatazawwaj? Yace masa yanzu Allah ya haramta mishi mata duk kafin a shafe wannan aya, idan matan annabi sun mutu kenan annabi sai zauna ba mata, ya za a yi? Ya tambayi Sayyidina Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, sai yake masa faqala wa ma yamna'uhu min nisa? Yace to wannan ayar nan na ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka zuwa ƙarshe, ya ce masa ai Allah Ubangiji ya shafe wannan hukunci, ya ba shi izini yayi aure.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم.
To lokacin da ayan nan ta sauka ne akan Zainab bintu Jahsh, lokacin da annabi ya aure ta ya yi walima, waliman da ya yi ɗin nan ya aka yi abinci wanda ba taɓa yin irinsa ba, ya yi abinci sosai, kuma ita Sayyidatuna Ummu Sulaim ita kuma ta yi nata abinci na musamman ta ba ɗanta Anas ya kawo ma annabi don ya ba baƙinsa.
Mutane sun taru da yawa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen batun cin abinci. To amma da aka ci abinci aka gama, ba su fita daga gida ba, aka zauna. Wasu dai mutum uku kam, Annabi sallallahu alaihi ya yi ini yana zaune tare da su, yana so ya keɓanta da matan shi. Matan ku don gidaje kun sani da kunci, matan ma tana zaune akan gado tana kallon garu, ba ta iya ta waiwayi wani, ba ta iya mata motsi, ba iya ta tashi, ba ta iya ta tashi. Shi Annabi kuma zauna a jira su, an ci abinci an gama komai da komai, amma su ba su fita ba, suna hira, suna jin daɗi, su ma dai suna taya shi murna cewa ya sami sabon amarya. To Anas ya ce manzo Allah ya fita, ya ce ya bi matan shi duk, ya je bi su ɗaya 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 gaishe su. Ya je farko wurin Aisha ya gaishe ta, ta yi ta amshi gaisuwar ta take, Allah ya sa albarka, iyalinka ka same su daidai ko ya manzon Allah? Ya ce mata i, ya yi mata gaisuwa, ya wuce na gaba, na uku, na har ya gama duk matan shi. Ya zo ma mutanen nan suna kwance suna hiransu suna zaune. Ya zauna haka kuma dai yana jin kunya, ya kasa ya ce musu ai ya isa, ya isa haka, ku je gidanku. Ba su je ba. Ya fita kuma na biyu, ya je ya yawo gidajen matan shi duka, ya je ya gaida wannan, ya hira kaɗan, ya dawo ma dai malaman suna nan suna zaune, ba su bar wurin ba. To daga nan Allah Ubangiji ya saukar da wani doka game da shiga gidan Annabi da zama a ciki da cin abinci a ciki, kuma zama bayan cin abinci. Shine Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga gidajen Annabi, illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ilayhi. Wato kada ku shiga gidan Annabi sai da izini. In an yi muku izinin ku shiga ku ci abinci, to ku zo ku ci abinci. Sai dai in kun gama ci ba za ku zauna hira ba, kuma ba za ku zo tun ba yi abinci ba ku jira shi har ya nuna a kawo ba. Daidai lokacin da aka ce muku ku shiga shine ku shiga. Amma fa saɓanin wasu waɗanda su mashawarta ne na Annabi kan harkar wato gudanar da lamarin al'umma, kamar Abubakar da Umar da Usman da Ali da makamantansu, waɗannan kullum suna tare da shi, don in wani abu ya tashi na yaƙi na menene ma, su ne masu ba da shawara. Saboda haka su wato ba su shiga a cikin wannan lamari ba, ko da shike su sun bi ba sa zuwa sai an kira su, amma dai wato hukuncin ya keɓe su da wannan lamarin su. Shine Ubangiji yana ce ghaira nadirina ine, kar ku zo tun bai nuna ba kuna jiransa. Walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru. In an kira ku shiga ku ci abinci. Idan kun ci abinci kun gama, wato ku watse, kowa koma gidansa. Wala musta'nifina li hadis, ba za ku zauna kuna hira ba.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Kun sani wannan zaman ku na hira, ku daɗe a gidan Annabi har ya rasa sukuni ɗin nan, abu ne wanda yana cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato yana damun shi. To amma yana jin kunyan ku, baya ce muku ku tafi.
والله لا يستحيي من الحق.
Allah kuwa kunya ba ta hana shi ga faɗin gaskiya ko kuma tabbatar da gaskiya. Shine Allah ya fito fili ya gaya muku ga abin da ya kamata ku yi.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Idan kuma ku muminai kuna neman wani buƙata, wani abu wurin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, eh, ku nema, amma fa bayan shamaki, bayan hijabi. Ba kai tsaye ka zo ga fuskanta ga fuskanka ku yi magana ba, a'a, ta bayan hijabi ka ce mata, wance Ummul Muminin, abu kaza muna nema ki ba mu shi, misali.
ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Wato sa gap tsakaninku da su, ku maza da su matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa bambanci wajen cuɗanya tsakaninku da su ɗin nan ya fi tsarkakewa ga zukatanku da zukatansu.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Wa ma kana lakum an tuzu Rasulallahi, baya halatta gare ku ku cuci annabi ko kuma dai ku yi wani abun da zai dame shi. Wala an tankihu azwajahu min ba'di. Wasu mutane su cikin sahabai waswasi ya shiga ransu, ba wanda ya ji, suna ce in dai annabi ya bar duniya kan wance, suna nufin Aisha, wannan wani sananne ne ma yake shi zai aure ta. Wani kuma yana ce ai zai zaɓi ɗaya daga cikin su zai aura. To Allah Ubangiji sai ya fitar da wannan abu. Wanda dai ya yi maganan Aisha shine Sayyidina Talha, yana hira da Sayyidina Abubakar ko kuma da wasu sahabai da yake musu, shi kam yana sha'awar in Allah ya yarda, inda ya ba shi tsawon rai kuma annabi ya riga shi, to Aisha nan zai aure ta. A Sayyidina Talha bin Ubaidillah. To amma an zo an gaya masa wannan aya da ta sauka, ya yi kuka, ya yi ba abin da bai bana, ta ce wallahi bai sani ba. Annabi ya ce wallahi bai sani ba. Da bai yi tunani ba, shi ne ya yi wannan tunani, Allah ya gafarta mishi. To shi ne wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan. Wato Allah a nan yana ce in kuna neman wani abu a gunsu, ku nema bayan hijabi. Kuma in ya bar duniya ba halal ne gare ku ka auri matan shi ba har abada, haramtattu ne gare ku kamar yadda iyayenku waɗanda suka haife ku, domin su waɗannan ummahatul mu'minina ne.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Ku sani lalle lalle, wato batun auren matan annabi ko tunanin aurensu ko yi musu zance tare da sha'awa na zuciya, hakika zunubi ne babba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, laifi ne babba a gun Allah. Saboda haka ku nisanci waɗannan tunanuka na shaiɗan.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
To hakika duk abin da kuka bayyana, in kun bayyana wani abu ko kuma kun ɓoye shi, wato kun bayyana shi kamar na Talha ko kun ɓoye shi kamar na wancan sahabi, to Allah Ubangiji yana sane da shi, domin ba abin da zai ɓuya gare shi na zukatan mutane, duk shi ya sani, tunda shi ne ya kaddara maka tun ba halicce ka ba cewa za ka yi tunanin kaza, za ka yi tunanin kaza, cikin tunanukan ga abin da za ka zartas, ga abin da kuma ya hana maka ba za ka zartas ba. To duka dai wannan Allah dai ya sani. Aya wannan ita ce aya na hijabi. Kuma ita ayan hijabi cikinta akwai laduba, hukunce-hukunce da ladabi na shari'a wanda Allah Ubangiji ya zana kuma ya aza mana. A cikin abin da ya dace da kuma tana daga cikin abin da ya dace da zancen Sayyidina Umar ibn Khattab. An daɗe Sayyidina Umar ibn Khattab yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, matanka nan ka tsare su, suna fita, suna shiga, suna cuɗanya da munafiki da kuma mumini. Mumini abin zai dame shi saboda imanin shi, munafiki ko yana jin daɗi saboda ya ci mutuncin gida ko kuma ya shiga hurumin gida. Saboda haka ya manzo Allah, ka keɓe su, ka hana su fita. Sayyidina Umar ibn Khattab ya sha faɗin haka. Wata rana ɗaya daga cikin matan Annabi ta fita, tana so ta je bayan gari, don a lokacin babu wurare, ba su da toilet toilet kamar yadda muke da su yanzu. Kaga duk da wato suna je jeji su yi bukatan su na ɗan adam su dawo. Sai matan tana tafiya, sai Annabi yake mata, a cikin Sayyidina Umar yake, wance mun gane ki, don ta fi tsawo, ta fi jiki, da kowa ya santa. To mun san ki ba. Sai ta koma ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take masa, ya manzo Allah, fitan mu din ta zama mana wahala ko kuma sifa. Ga fa abin da Sayyidina Umar ya gaya mini. To shine wato Allah Ubangiji ya saukar da wa'annan ayoyi na hijab akan wato yunkurin da shi Sayyidina Umar ibn Khattab yana faɗa. Ya tabbata, ya zo cikin sahihaini, cikin Bukhari da Muslim. Yana cewa, Umar ibn Khattab yana cewa, na dace da hukuncin Ubangiji na cikin abu uku. Na ɗaya ya ce, na ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina ma da ka shar'anta mana sunnar sallah raka'a biyu a maqam Ibrahim a Makka. To Allah sai ya saukar da wannan Wato wattakhizu min maqami Ibrahima musalla da wattakhazu min maqami Ibrahima musalla. Wannan ɗaya kenan. Sayyidina Umar ya roƙi Annabi ya yi musu, sai Allah ya saukar. Wa qultu ya Rasulullah, inna nisa'aka la yadkhulu alayhinna al-barru wal fajir. Matanka mutumin kirki da mutumin banza suna shiga, suna karɓar bukatun, suna fita. Wannan ba daidai ba, ya manzo Allah, ka hana shigan su gidanka. Me yasa ba za ka tsare su ba? Sai Allah ya saukar da ayan hijabi. Wannan ma yana daga cikin dacewar Sayyidina Umar ibn Khattab. Sannan kuma na ce wa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da suka taru suka haɗa baki akan Annabi cewa ya yi musu abin da sauran mutane suna wa matansu, har Annabi ya rantse ba zai zo kusa da su ba tsawon wata guda, ya yi kwanaki 29 bai shiga gidajensu ba. To lokacin a Sayyidina Umar ya ce masa, ya manzon Allah, kar ka damu da su, ai Allah wato zai saka maka da wasu matan da sun fi su kyawu, sun fi su kirki, sun fi su daraja. Shine Allah ya saukar da asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan khayran minkunna muslimatin, zuwa da ƙarshen abin da ya zo a cikin Suratul Tahrimi. To wayannan su ne da abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya dace da su. To Annabi ya ce, qad kana fi man qablakum muhaddathuna. Akwai cikin al'ummun da suka wuce wasu mutane, su ba annabawa ba, ba manzanni ba, amma Allah manzanni ba ta musu a cikin zancensu, ya saka a zukatansu wani abu in su faɗa sai dace. Fa in kana fi ummati ahad, inda kwai su a cikin wannan al'umma ta, to lalle Umaru minhum, ɗaya daga cikin su Sayyidina Umar ibn Khattab. Waɗannan muhaddathun su ne ahlul ilham, su ne waɗanda Allah zai ilhamtar da su abin da ma ba su sani ba, ya zo bakinsu su faɗa kuma ya tabbata. Irin wannan akwai shi cikin al'umma, wato cikin salihan bayin Allah, wayanda yawanci muna ce musu waliyai ko kuma dai salihai.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To, a nan Ubangiji yana ce, la junaha alaihinna fi aba'ihinna, babu laifi idan sun yi cuɗanya da iyayensu, wayanda suka haife su, fi aba'ihinna, iyayensu da suka haife su, wala abna'ihinna, babu laifi wajen cuɗanya da 'ya'yansu da suka haifa in sun haifi yara ga wasu, domin Annabi bai auri budurwa ba sai Aisha kaɗai. Sauran ya mata ne manya waɗanda sun taɓa yin aure, daga baya ne aure su, suna da 'ya'ya daga wasu mazaje daban. To Allah bai hana su, wato waɗannan mata, mata nashi, bai hana su su yi cuɗanya da 'ya'yansu ba. Wala abna ikhwanihinna, haka nan wala ikhwanihinna, bai hana su su cuɗanya da 'yan uwansu, 'yan uwanninsu, ko shaƙiƙai, ko li abin, ko li ummin, duk ana iya saduwa da su. Wala abna ikhwanihinna, haka nan kuma 'ya'yan wato 'yan uwanninsu ba hana musu su yi cuɗanya da su ba. Wala abna akhawatihinna, haka nan kuma 'ya'yan wato 'yan uwanninsu mata, Allah Ubangiji bai hana su su yi cuɗanya da su ba. Wala nisa'ihinna, mata kuma ba hana su su haɗu da su ba. Wala ma malakat aymanuhunna, bayi kuma wato bayi maza waɗanda dai wato bayinsu ne, su ma suna cuɗanya da su saboda bambancin matsayi tsakaninsu. Wattaqina Allah, amma duk da wannan ku ji tsoron Allah ya ku mata, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen saduwa da cuɗanya da waɗanda yanzu aka ba ku izinin ku yi mu'amala da su ɗin nan. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah fa yana nan cikin duk abin da kuke aikatawa. Duk abin da ɗan adam zai yi, to Allah yana tare da shi, yana ganin shi, kuma yana ga yaya zai zartar da dokokin da ya ajiye ko babu. Duk wannan duniya dokoki ne. Allah Ubangiji kurum ya keɓe bayinsa waɗanda shi ya san ya halicce su, kuma ya aza su, kuma ya ba su hankali, kuma ya ba su ikon zaɓi su yi abu mai kyau ko kar su yi.
Duk ya ba su wannan. Amma waɗanda ya keɓe su da rahma, sai ya sauko musu, ya aiko musu da annabawa da manzanni, ya sauko musu da littattafai. Waɗanda kuma ya ihmalin su, wato ya tozarta su kuwa, sai ya bar su can. Wanda cikin su Allah ya karkatar da zuciyarsa ga alheri, sai ya dawo. Wanda kuma ya zauna cikin duhunsa, sai ya zauna cikin wannan duhu har ya gamu da duhu na lahira. Shine a nan Ubangiji yana ce, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Allah yana nan wato cikin duk abin da mutum ya yi niyyar yi. Wannan ya faɗe shi saboda mu kyautata wato halayen wajen za mu yi abu. Duk abin da za mu yi, ko sadaka za mu yi, to mu yi ta saboda shi. Mun san lokacin na ɗauki wani na ba miskini, ni ne na bayar, amma Allah ya ba shi tuntuni, rabon shi ne. Ko da zan menene zan yi, ba zan iya yin amfani da wannan abun ba. Wannan abu da bayar ɗin, dama Allah ya riga bayar. Kuma me yasa ni ne zan bashi? Ya keɓe ka a cikin halittarsa duka, kai ne wanda za ka zama amintacce ga wannan matsala, ka zo ka aikata. Kai kana aikinka, shi kuma yana aikin shi da yana karɓa. Lokacin da Allah ya karɓa kuwa, ƙanƙanin abun nan sai ya girma, ya girma, ya girma har ya fi dutse na Uhudu. Girman abin da ka bayar ɗin kaɗan ɗin, naira 10 misali ka bayar, to ta yi tarin nairori har yawansu ya fi wato nauyin dutsen nan na Uhudu. Duka lada ne wanda za a baka kai kuma gobe a lahira. Kai wanda ka karɓa kuma an aza maka in ka karɓa, kar ka gaji da gode wa Allah da kuma addu'a ga wanda ya zama shine sanadiyar samun wannan abu daga Allah, kai mishi addu'a. To shine abin da ake so. Amma kaga a yanzu wasu mabarata, ka zo za ka shiga masallaci, dukan ka za su yi. Inda sun nemi baka ba su ba, su yage maka riga. In ka ba su abu, kana so ka raba musu, ai baka isa ba. Sai dai wanda ya riƙe din daga ture ka, ya je da abun shi. Kuma baka bayar ba, baka nuna musu cewa kana da abun ba, sai zagi. To irin wannan Allah baya so. Allah ya zana abubuwansa, ya tsara su. Wanda yana da abu, wanda ba shi da abu, duk Allah ya san halayenmu. Wani ya halicce shi ya sa rowa a zuciyarsa, ko an ba shi abun ba zai bayar ba. Wani kuma ya halicce shi bai sa rowa ɗin nan a zuciyarsa ba, sai ka ga a duniya sai ya fore masa abubuwa, ya kawo masa, sai ya bayar abun nan. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya, akwai dinari 7 ko 6 a hannunsa, yana gidan Aisha. Ya ce mata, "Aisha, waɗannan dinarori ka yi sadaka da su, don ba ni son sadu da Allah ya tambaye ni ce na ɓoye wasu a gidana." Aisha kuma tana riƙe da shi. Wani lokaci hankali yana zuwa, wani lokaci kuma suma tana zuwa. Sai bata samu daman ta tashi ta yi sadaka ba. Da ya samu hankali shi daga baya ce, "Aisha, kin zartar da abin da na gaya miki?" Ta ce masa, "Wallahi, wato kula da kai ya hana ni." Yake mata, "Aisha, yanzu na sadu da Allah, mai zan gaya masa? Ki fitar ki je ki yi sadaka." To don shi ya san ba nashi ba ne, amana ne Allah ya sa hannun shi don ya sadaka da shi. Don kowane zamani bukatunsu daidai da su, arzikin da Allah yana ba su ma daidai da su. Misali, abin da yau wannan zamanin mu nan, abin da mutum guda yau a yini guda zai kashe, watakila sahaban Annabi wani zai zauna wannan abun wata ɗaya bai gama ba. Me dalili? Ai a lokacin kowa Allah ya bashi wadata, wato wadatan zuci. Abu kankani zai ishe su, mabaratan ne, masu neman ne. Amma zamanin mu ne yanzu, kaga ko baka fita titi ba, ko gidanka za a same ka, sai ka bayar. Ko ba ana ba a yi? Yawwa. To saboda haka sai Allah ya kawo arziki na yadda zaka don ka karɓi kanka gwargwadon wahalan da ya lafta maka. Allah dai ya ba mu. Ko kuma kowane mutum yana da irin abin da aka aza masa. Kowa, ko mace kana ba ta masrufi, sai ka ga a karkashi akwai wasu kuma suna damunta, su ma suna so su samu nasu a cikin abin da kai ka bayar. Haka wannan ita ke rayuwa. To Allah dai halicci duniya duka a bisa haka. Allah dai ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. To bismillah, mun zo ƙarshe ko? To bismillah, bismillah, Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو عنا. تقبل صيامنا وقيامنا وسائر تسبيحنا وأذكارنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
في سيد الفاروق حسبي بهم قدير.
صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص.
خليلا يوجى بالمحسب وانزلا.
ولا تبكي عن عيبه متحولا.
وأكرم به مغنى تهراه منزلا.
أحق عباد الله بالمجد والعلا، نبي له على الجنان مبوء.
نبي عظيم القدر بالحق مرسل.
يؤل به مذ كان طفلا وينهل.
فلله منه وهو أعلى وأكمل.
أمين لإرشاد العباد مؤهل، حبيب بأسرار القلوب منبه.
أفار الندى خيرا وأعمال سادة.
وساس بذاك الخلق لينا وشدة.
فيا حبذا منه لمن شاء عمدة.
إمام لرسل الله بدءا وعودا، به يختم الذكر الجميل ويبدأ.
له رتبة فوق السماكين قد سمت.
وكعب الندى تأتي سحابا متى همت.
وأي هدى بالأمر والنهي أحكمت.
إذا أنزلت للرسل آي تقدمت، فآي رسول الله أجلى وأروع.
أليس الذي حاز المفاخير والعلا
بما نص من آي الكتاب وما تلا؟
وأنى يدانى في المكان الذي ائتلى.
أتم الورى جاها وأبهارهم علا، له المدح يجلى والشفاعة تشفع.
حوى كل مجد للورى وجلالة.
وجاء بآيات محت كل قالة.
فمن شك فيه فهو حلف ضلالة.
أبالله شك بعد علم دلالة، تقدم ذكر مدى الدهر نقرأ.
لتخصيصه فوق الخصوص مزية.
سنده إليها قسمة أزلية.
مكانته في المرسلين علية.
إنارته حسا وعقلا جليا، ولا الوهم يستولي ولا الشك يطرأ.
فكم فاسد أرهى به وهو صالح.
وكم باطل ولى به وهو طالح.
رسول لأسرار المنافق فارح.
أبان الهدى فالحق أولى نواله، وصان الورى فلا يشغلهم مهنده.
بنى قبة الإسلام تظهر خمسها.
وأشرق بدر الصالحات وشمسها.
وإذ كان موضوعا على البر أسها.
أضاءت جن الأرض طوعا وإنسها، وفرد بالسبق الفريق المودع.
أولو البر والتقوى وأهل الفضائل.
إصابة إشفاق وخير ونائل.
سمت بقبول الحق من خير قائل.
أقر لآيات له ودلائل، بها سؤل لهم والطريق المودع.
أحب النبي الهاشمي محمدا.
أجل الورى ذاتا وأصلا وماجدا.
وأطيبهم نفسا وأدوى لهم يدا.
أطاب له الرحمن نشأ ومولدا، وما زال ممن قال فلا يقرأ.
على كل فن فضل الله فنه.
بأن قرر الدين القويم وسنه.
فقد ساس إنس الخلق طرا وجنه.
أعر نظرا في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينشأ ولا هو ينشأ.
جزاء مديئه حرير وجنة.
ولا قول كفار أصابته جنة.
فما هو إلا من جهنم جنة.
فغاص به الله الورى وهو مثلى، تراه استداء ذلة تتبين.
ألم تر أن الله آواه إذ أوى.
بغار حراء للمعالي الذي نوى.
فلما أديل القرب من وحشة النوى.
أفقنا به من غمرة الغي والهوى، فلا الطب معدوم ولا الندى مجدع.
نبي الهدى بحر الندى صارم العدا.
مقيلهم بالسيف ذابه الهدى.
وظنوا بجهل أنهم تورقوا السدى.
أتى والورى أصل الضلالات والردى، فأنقذهم نور يدل ويخلو.
محوط بحفظ الله في كل هيئة.
وفي حال إيلاد وفي حال نشأة.
فلما انتهى بأسا أمد بجرأة.
أزل ركاب المشركين بولا طلوعهم من زورها ليس تهدو.
هو المصطفى المحبوب طبعا وقربة.
تقدس ذاتا ثم قبرا وتربة.
أقول أعنيه هوى ومحبة.
أحب رسول الله شوقا وحزبا، لعلي غدا عن قوله لا أحله.
ملائكة الرحمن قالت بفضله.
وهنت كما هن الحبيب لحسنه.
حرام على الأيام إيجاد مثله.
أهن إلى تقبيل موضع نعله، لعلي أروى بالذي كنت.
أبي الرسل.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها. لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها.